Ofishin Abubakar Malami SAN ya musanta rahotanni da ke cewa an gano makamai da alburusai a wani gida da ake danganta shi da shi, tare da ƙaryata duk wani zargi da ke da alaƙa da ta'addanci ko tallafawa ta'addanci. A wata sanarwa da Muhammad Bello Doka, mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga Malami, ya sanya wa hannu, ofishin ya bayyana cewa ba a taɓa samun hukuncin kotu da ya tabbatar da laifin Abubakar Malami ba. Duk da haka, wasu kafafen yaɗa labarai na ci gaba da gabatar da zargi da bincike a matsayin hujjar laifi, abin da ya ce ya saɓawa kundin tsarin mulki. Sanarwar ta ƙaryata labaran da ke cewa an gano makamai ko alburusai a gidajen da ake danganta shi da Malami. Tana mai cewa babu wata hujja ta hukuma ko sanarwar doka da ke tabbatar da hakan. Kuma har zuwa yanzu ba a sanar da iyalansa ko lauyoyinsa da irin wannan batu ba. Hakan nan, ofishin ya musanta duk wani yunƙuri na danganta Abubakar Malami da ta'addanci ko tallafawa ta'addanci. Yana mai cewa irin waɗannan zarge-zarge ba su da cikakken bayanai, hujjoji ko tabbatattun shaidu masu inganci. Dangane da kamun nasa, ofishin ya bayyana damuwa cewa tun bayan da DSS ta kama Malami a ranar Litinin, aka hana shi ganawa da iyalansa da lauyoyinsa, lamarin da ke haifar da ayoyin tambayoyi game da lafiyarsa da haƙƙoƙinsa, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada, musamman na sashen haƙƙin mallakar lauya. Sanarwar ta kuma nuna damuwa kan irin wahala da matsin lamba da iyalansa da ma'aikatansa ke fuskanta, sakamakon rahotannin da ake cewa suna ɗauke da zarge-zarge. Ofishin Malami ya kuma tunatar da cewa Malami jigo ne a jam'iyyar ADC, kuma ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar gwamnan jihar Kebbi a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Yana mai cewa ba za a iya watsi da yiwuwar siyasantar da lamarin ba, tare da kira da a bar doka ta yi aikinta. A ƙarshe, ofishin ya yi kira ga kafafen yaɗa labarai da su dakatar da ruruta abin a kafafen yaɗa labarai, su riƙa bambance zargi da gaskiya, tare da barin hukumomi su gudanar da aikinsu bisa doka.